Hausawa kan ce zomo ba kama daga kwance, wannan haka yake, duk da cewar karin magana na da Hausawa ke yi domin nuna wa ɗan adam ya tashi ya nemo wa kansa don biyan bukatunsa na yau da wannan karin magana ne ya ɗauki hankali da tunanina kan neman sanin me ake kira zomo da muhallinsa ga mai son kiwo don samun riba. Shugaban ƙungiyar likitocin dabbobi ta ƙasa reshen jihar Sokoto, Dr. Mubarak Muhammad Bello, wanda ma'aikaci ne a ma'aikatar lura da lafiyar dabbobi da inganta kiwon kifi a jihar Sokoto, ya warware min zare da abawa akan wannan halitta, wanda yake cewa:
Zomo dabba ce ɗaya daga cikin dabbobi wadda ake kira micro livestock. Waton dabba ce wadda ya kasance ɗan adam cikin hikimar da Allah ya bashi, lura da amfani da fa'idodi da ke tare da ita wannan dabba, ya kasance ya matso da ita kusa da shi. A shekaru can aru-aru baya, zomo sai dai an yi farauta. To amma lura da irin abubuwan da ake samu na amfani a cikin shi, kama daga naman zomo, kama daga kashin zomo, kama daga fitsarin zomo, da ma gashin jikin zomo, da sauran fa'idodin da yake tattare da su, sai kasance ɗan adam ya yi domesticating ɗi ne, wato ya mai da shi a gida tare da shi. Zomo yana da kashe-kashe da yawa wanda kowane yanki ko kuma kowace nahiya ta duniya akwai wanda ya kasance suka himmantu da shi na shi wannan zomo ɗin. Kamar yadda na ce, ana kula da muhimmancin naman shi da tasirin da yake da shi da abubuwan da ya ƙunsa na amfani na lafiya. Ana kula da kashin shi wanda yake taki ne, ingantaccen taki wanda yake ɗauke da isasshen sinadarai na nitrogen da urea da phosphorus. Haka ma fitsarin shi ana amfani da shi sosai ta hanyar waton kamfunan sarrafa magungunan ƙwari sukan yi amfani da shi wannan fitsarin na zomo. Za ka ga akwai waɗanda musamman ma fitsarin zomo kawai suke saye, wasu kuma kamfuna masu yin takin zamani su ma suna amfani da wannan fitsarin na zomo domin samar da taki. To a taƙaice dai, shi zomo yana da fa'idodi da yawa daban-daban, wanda kusan yanzu duniya ta ɗan fuskanci wannan fa'ida da zomo yake tattare da ita. A nan ƙasanmu ta Najeriya, kwana-kwanan nan mun ji cewa gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin wata hukuma NALDA wadda ke kula da inganta harkokin ayyukan noma da kiwo ta fito da tsari na cewa domin ganin cewa an rage ma al'umma, musamman matasa, zaman banza, zaman kashe wando da zaman kashe zane ga mata, ta fito da tsari wanda take son ta koyar da matasa da mata aƙalla 17,000 wannan dubara ta ainihin kiwon zomo. Idan muka lura, za ka ga zomo dabba ce wadda yake tana da sauƙin kiwo sosai, ba ta buƙatar wani wuri mai yawa, kuma ba ta buƙatar wani abinci mai yawa. Kuma kamar yadda kaza ke saurin sarrafar da abincin da ta ci zuwa ya koma nama, haka shi ma zomo zai ci ɗan kaɗan kuma ya sarrafar da wannan ɗan kaɗan ɗin da ya ci ya ba da nama cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. So sai ka ga idan al'umma sun rungumi wannan sana'a, to za ta taimaka musu sosai ta wurin samun.
Ƙarshen rahoton kenan. Umar Bandi Kore, Hausa Bakwai TV, daga Sokoto, tarayyar Najeriya.